Allah su ne waliyan Allah. Duk mutumin da yake jin tsoron halaka a kansa, yake jin tsoron halaka a addininsa, to ya kiyayi faɗawa bayan Allah, domin faɗa musu haɗari ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya gaya mai cikin mazancen da suke da Allah, daga shi sai Allah, ko Jibrilu ma bai sani ba. Allah ya gaya wa manzala cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya taba min nawa, duk wanda ya taba min nawa, to a gaya mai na shirya yaki da shi, shi ma ya shirya. Misalai da yawa Allah ya buga akan in ka taba nashi, kowaye kai sai ya watsa ka. Ana zaman lafiya tsakanin Allah da shaiɗan, zaman lafiya ake da biyayya da sujada da tasbihi da tanzihi, ba abin da shaiɗan baya yi. Rana ɗaya ya taɓa na Allah, Allah ya tsine masa. Aikin da shaiɗan kawai yake nan, ya taɓa na Allah, Annabi Adamu ya taɓa, akan taɓa Annabi Adamu shi kuma Allah ya la'ance shi, ya tsine mai, ya rushe duk aikinsa kuma ya kore shi daga halararsa. Wannan ya isa misalin da zaka kiyaye na Allah. In dai wannan na Allah ne, to kada ibadarka ko yawan karatunka ko yawan iliminka ya sa ka ji cewa za ka iya haye mai. In ka haye mai, Allah ne zai shiga faɗan, kuma Allah ya fi ƙarfinka, zai kace-kace da kai. Allah ya kawo misalin Allah zai ataina wa ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi. Allah ya ce wani bawa ne muka bashi aya daga ayoyinmu, muka ɗaukaka shi, muka bashi ilimi. Saboda girman iliminsa ya zama na wato daga inda yake yana iya hangen abin da ke cikin Lauhul Mahfuz, saboda faɗin ilimi shine Bul'amu. Allah ya kawo misalinsa alƙur'ani. Amma Allah ya ce wannan mutum fansalaka minha, ya fita daga nemar da muka yi masa. Kuma fa atba'ahu shaytan, shaytan ma shi ya bi, ba shi ne ya bi shaytan ba, shi shaytan din ma shi ya bi. Wa khana min al-gawi, sai zama cin halaku. Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, sai zama kamar kare. Bul'amu dan Bakura, saboda ilimin sa malamai sun ce yana in ya daga kai yana ganin abin da ke cikin Lauhul Mahfuz. Amma ya taba Annabi Musa, Allah ya tsine masa. Annabi Musa ya taba, Allah ya la'ance shi, Allah ya kore shi, kuma ilimin ya zama bai da wani amfani, ya koma kamar kare. Laifinsa ya taba Annabi Musa. Ya taba Annabi Musa saboda Annabi Musa zai yaƙi garinsu, shi kuma aka kama kafa da shi saboda in yayi addu'a tana ci. Yayi addu'a, Allah ya jefa wa Annabi Musa ɗimuwa. Annabi Musa ya ɗimuwa 40 sanatan ya tihu na fil ard. Shekara 40 Annabi Musa da shi jama'arsa suna cikin ɗimuwa. Annabi Musa ya yi mamakin wannan ɗimuwa bayan sun fito aikin da Allah ya sa su, aikin Allah suka fito yi, kuma aka abin ya gagara. Ya tambayi Jibrilu me ke faruwa, Jibrilu ya ce wane ne ya yi muku mummunan addu'a. Shikenan shi ma sai ya juya masa. To yake tashi ta fi tashi, shi ta nan, shi ta Bul'amu ɗimuwa aka yi. Shikenan ɗimuwa aka yi, amma shi tashi sai aka raba, aka tsinke tsakaninsa da Allah. Shikenan fa kana min lagawi, sai zama daga cikin halaka. Inda Annabi Musa ya fi shi matsayi, ya fi shi fada a wajen Allah. Kai idan zaka cuci bawan Allah a nan ka kashe shi, sai ya kasu. In zaka cuci bawan Allah a nan ka sa man rashin lafiya, sai ya yiwu. In zaka cuci bawan Allah nan ka wawashe mai dukiya, hakan za ta yiwu. Amma fa in ya tashi wayoka, shi kuma tsinke igiye ka da Allah zai gaba ɗaya. Yadda in ka tashi faɗawa musiba, musiba wuta jahannama za ka faɗa har abada. Shi ba rashin lafiya zai sama ba, ba kuɗin ka za a wawashe ba, ko ba raba ka da Allah zai.
Da azara an raba ka da Allah kuma an gama kashe ka. Aga shaitan misali ne, Abdul ma misali ne. Saboda haka irin wannan tana faruwa a ko'ina. Da zarar ka taɓa wanda ake so saboda takama da kai aikinka, to za a nuna ma cewa aikinka ba bakin komai yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya ce ya walladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce taba manzo Allah zai sa duk ibada ka rushe ta. Ba dai ibada kake takama da ita ba, Allah ya ce to taba manzo Allah zai sa duk ibada ka rushe ta. Kuma saboda wata irin tanadi na Allah, tanadi ya ce kuma in ki gaya ma na rushe balantana ka gyara, sai ran da ka zo shiga in ce ta rushe. Allah ya ce ba zan gaya wa antum la tashkurun, ba za ku ma sani ba na rushe. Sai mutum ya je lahira neman aikinsa, Allah ya ce na rushe baka da komai. Wa habida ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abin da dus kana gama sallah sai Allah ya ce a soke, kana gama azumi sai Allah ya ce a soke, wa batilun ma kan abin da duk suka Allah ya ce rusawa nake, ni bana sa ana rubutawa. Sai ran da mutum ya zo tambaya in ce na rushe, saboda ka taɓa wani. Lokacin da kake ganin kai karatu ne ko ilimi ne ko daɗewa a aiki ne yasa za ka haye mai, to nan za ka gane waye matsayinsa. Allah ya kiyaye. To shi sa shi yake cewa ina gargaɗin mai tsoron halaka akan kansa da mai tsoron halaka akan addininsa ya kiyaye faɗawa bayan Allah
ومعاداته
da gaba da su
والإنكار عليه والتماس عليه
da yi musu musu waltimasi ma'aibu da kuma neman laifukansu. Ka dinga neman sai ka gano ina suka yi laifi, ina suka yi kuskure, ina dan ka faɗa ka burge su. Magana tsakaninsu da Allah ba magana aibi ba ce, so ne kawai, ana son su, kai kana neman laifinsu. To in sun yi laifin ma su ulaika lazina yubadillahu sayyi'ati ma sana, kai ne kake ganin laifi ne, a wajen Allah ba laifi ba ne, a wajen Allah ba laifi ba ne, su duk abin da suka yi daidai ne. Amma kai kana zaton da wannan zaka burge Allah ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kana neman aibobinsu, to kana ƙara nisa da Allah, kana ƙara nisa da Allah, ba ka san lokacin da yawa an ga irin wannan misalai da yawa sun faru. Wasu sun yi takama da karatu, wasu sun yi takama da aiki, ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, saboda haka wannan zai bani dama in takawa ne. Lafiya.
وزوجاته
Wata tabbi a zallatihim da kuma bin diddigin kurakuransu, ina suka yi kuskure, ina suka yi kuskure, ina kai shi wannan shine aikinka.
ونفي الخصوصية.
Wa nafiyil khususil lati manahahum Allah biha, da kuma kore duk wata daraja. In an ce suna da matsayi kaza, ko mutum ya kai matsayi kace ƙarya ne kawai. Manahum Allah ne ba su wannan baiwar, ba a ca aka yi cikin naka aka ɗiba ba, haka kawai ka miƙe da yaƙi sai an ce ba kowa ba ne su. Duk wanda ya ce su wani ne, ka ce ƙarya ne, ai ba su ba su isa ba, ba kowa ba.